Cikin ikon Allah, yau muna 4 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekaru 1446, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 5, miladiyar Annabi Isa shekaru 2025. Wannan kuma ita ce Juma'a ta 43 a cikin wannan shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙarshen ta lafiya. Hudubar ta yi magana ne akan aikin hajji da umra da kuma sharuɗan da suka wajabta yinsu. Na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da jinjinawa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sani cewa ya ku yan uwa musulmi, hakika Allah subhanahu wata'ala ya farlanta mana aikin hajji akan mu, kuma ya sannanta ainihin yin umra zuwa gare mu, amma ga wanda duk ya samu iko. Ikon kuma shine ka samu guzurin tafiya, kuma ka samu ƙoshin lafiya da kuma kyakkyawar hanya da sauran abubuwa da suka tattaru ga ainihin wannan samun ikon. Saboda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce: "Wa atimmul hajja wal umrata lillahi." Ku cika aikin hajjinku kuma ku cika umrorinku ba don kowa ba, domin Allah subhanahu wataala. Domin Allah maɗaukakin sarki ya yi kira zuwa ga ainihin al'ummar musulmi su je su baƙunci wannan ɗaki wanda yake mai girma, mai daraja, mai kuma falala ga dukkanin al'ummar musulmi na duniya. Domin Allah subhanahu wata'ala ya nuna rahamar Allah tana sauka ga dukkanin wanda ya halarci wannan guri da nufin zai je ya yi ibada. Albarka masu yawa suna sauka ga dukkanin mutumin da ya tinkari wannan guri ya isa domin ya sauke farali. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya ma Annabi Ibrahimu alaihi salam, bayan Annabi Ibrahim ya gama gini da kuma gyara ga ainihin ɗakin Ka'aba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mashi ya ce: "Ya kai Ibrahim, wa'adhin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi kuwa a cikin mutane cewa wajibi ne ga kowane mutum ya taho ya zo ya yi aikin hajji. Bayan ka gama wannan yekuwar, to ka sani Allah ya yi maka bishara cewa ya atuka rijalan, mutane za su zo zuwa gare ka, ma'ana za su zo zuwa ga ɗakin Ka'aban nan rijalan, suna masu tafiya akan ainihin ƙafafunsu, wa ala kulli damirin, sannan za su zo akan dukkanin wani abin hawa, ma'ana ko dai su taho da ƙafa su zo su yi aikin hajji, ko kuma su hayo wani abin hawa, ya Allah dabba ce ko mota ce ko kuma jirgi ne, abin hawa abin hawa ne. Allah ya ce ya atina min kulli fajjin amik, za su zo wannan guri daga dukkanin kowane irin lungu mai nisa na duniya. Shi sa babu wani ɓangare na duniya da za ka ga ba a taho domin aikin hajji ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ma Annabi Ibrahim wannan alkawari. Allah ya ce to za su taho wannan guri ne ba don kome ba, liyashhadu manafi'a lahum, domin su halarci abubuwa na amfani gare su. Abubuwan nan na amfani yana iya zama ɓoyayyu kuma yana iya zama bayyanannu. Ɓoyayyun abubuwa shine Allah subhanahu wata'ala ya cika maka ladanka, Allah tabaraka wata'ala ya kankare maka zunubanka, Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi sanadiyar wannan zuwan da aka yi ya zama sanadiyar tsira da gafara daga zunuban mutum, kuma su zama sanadiyar shiga aljanna. Waɗannan abubuwa duk masu amfani ne ga dukkanin mutumin da ya je aikin hajji. Bayyanannun al'amura kuma su ne kana iya zuwa ka je ka yi kasuwanci. Ka gama aikin hajjinka, kana iya yin kasuwanci kafin lokacin dawowarka, ko kuma a'a, ka tafi amma lokacin aikin hajjin bai yi ba, to kana iya yin kasuwancinka na saye da sayarwa. Duk amfani ne ake samu. Ka sai wani abun da idan ka zo nan gida za ka sayar da shi domin ka samu riba. Duk shari'a ta halasta wannan. Idan aka je aikin hajji ana samun irin waɗannan abubuwa baya ga ambaton Allah maɗaukakin sarki da za a yi a can.
Mu sani cewa babu wani annabi da Allah ya aiko face ya je ya hajjanci wannan ɗakin, har Annabi Adam alaihi salam ya yi aikin hajji. Ai shikenan dai shine annabin farko ko? To har Annabi Adam alaihi salam ya yi aikin hajji, balle sauran annabawan da suka biyo bayansa. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Mu sani cewa akwai kuma makabarta da ake kai ziyara a ainihin garin Madina, makabarta ce ta Baki'a. Sannan akwai makabarta ta ainihin kabru shuhada, su ma duk ana kai ziyara ba don komai ba domin samun lada. Sannan kuma inda akwai abubuwa da Allah ya shimfiɗa mana na sha'anin aikin hajjin, to za mu yi su ɗaya bayan ɗaya idan muka je aikin hajji. Mu sani cewa kafin zuwan musulunci, Larabawa suna girmama ɗakin Ka'aba, suna ba shi wani matsayi wanda yake mai tarin girma. Suna zuwa su masu hajjanci wannan ɗaki na Ka'aba, suna kusantar wannan ɗakin da abubuwa iri daban-daban daban, amma albaɓila ɓatattu marasa kyawu. Domin ana zuwa aje a yi yanke-yanke a raba ma gumaka. An yi yanka don an zubar da jini don gunkin Lata, ko an zubar da jini don gunkin Hubal, ko an zubar da jini don gunkin Uzza. Duk waɗannan abubuwa ne ɓatattu. To amma dai suna girmama wannan ɗakin, duk da cewa ayyukan da suke yi ɓatattu ne a wannan lokaci. Sai Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu, Allah ya albarkace mu da Alƙur'ani wanda ya nuna mana miyagun ayyukan da ake yi marasa kyau don mu bari, kuma musulunci ya nuna mana ga kyawawan ayyukan da ya kamata muna gudanarwa idan muka je. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu zuwa ga hanya miƙaƙƙiya madaidaiciya, kuma Allah ya tsoratar da mu zuwa ga miyagun hanyoyi waɗanda ake aikata miyagun ayyuka idan an je. Mu sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Fa'iza afadtum min Arafatin", yayin da kuka gangaro daga ainihin Arfa, kun gama tsayuwar Arfa, ana gangarowa ana tahowa, Allah ya ce: "Fazkurullaha indal mash'aril haram." To ku zama masu yawan ambaton Allah a masjidil mash'aril haram. Wa zukuruhu, Allah ya ce ku rinka yawan ambaton Allah, kama hadakum, kamar yadda Allah ya shiryar da ku. Wa in kuntum min qablihi, domin da ku kun kasance kafin Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da ku, lamina dhallin, kuna cikin batattu waɗanda ba su san abubuwan da ake aikatawa ba. To Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu, ya ce mu yawaita ambaton Allah, mu daina ambaton sunan nakin gumaka waɗanda Allah baya so. Sai hadisin manzon Allah da ya nuna mana cewa lalle an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Abubuwan nan guda biyar kuma inda za ka yadda da guda huɗu ba ka yadda da guda ɗaya ba, to lalle musuluncin ka bai cika ba. Na farko, mutum ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wannan ita ce kalma ta tauhidi. To da zarar an same ta, to daga cikin rukunan kuma shine ka tsaye da sallah, bayansa kuma shine aka ce ka yi azumi, bayansa kuma shine aka ce ka bayar da zakka, bayansa kuma shine aka ce ka yi aikin hajji. Waɗannan abubuwa su ne guda biyar. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon zuwa aikin hajji. Mu sani cewa ya ku yan uwa musulmi, lalle lalle aikin hajji yana da sharuɗa. Sharuɗan nan na wajabci, dole ne idan kana son ka yi aikin hajji, dole ne idan kana son ka yi aikin umra, sai ka cika waɗannan sharuɗa sannan hajji da umra suka wajaba gare ka. Amma in baka cika waɗannan sharuɗa ba, to shikenan aikin bai wajaba a gare ka ba, sai ka je ka yi ba. Abu na farko shine musulunci. Dole ne ka zama musulmi. In ka zama musulmi, to aikin hajji ya wajaba a gare ka, domin shi aikin hajji da sauran nau'o'i na ibada ba sa wajabta ga mutumin da yake ba musulmi ba. Duk wani abu da za ka yi in dai na ibada ce kuma kana kwaɗayin ka samu lada, to dole ne ka zama musulmi, ka miƙa wuya, ka yi imani. Amma idan baka da imani, in ka ga dama zo ka shigo a ta yin sallah hamsu salawat da kai, ka yi shekaru 1000 kana yin sallah, matuƙar baka da imani da musulunci, aikin banza kai, Allah ba zai karɓa ba. Don haka tilas ne mu sani sai musulmi ne aikin hajji ya wajaba a gare shi. Kafiri Babu aikin hajji a gare shi, ko yayi ya dai yi aikinsa, ya yi wahalarsa, amma Allah bai ba shi lada saboda rashin imani. Sai abu na biyu, mu sani cewa akwai al'aqlu, wato hankali. Ya zama mutum mai hankali ne, banda mahaukaci. Mahaukaci ko wanda ya samu gushewar hankali ko wanda ya samu taɓuwar hankali, to wannan fa aikin hajji bai waje ba a gare shi ba. Ko da an tafi da shi an je an yi abin duk da za a yi, ya dai yi abinsa, amma fa babu lada. An gane? Saboda shi aikin hajji da sauran ayyuka na ibada ba a ɗora ma wanda yake bai da hankali, sai wanda yake da hankali. Don haka mara hankali ko mahaukaci, aikin hajji da umra duk ba su waje ba a gare shi. Sai abu na uku shine albulugu, balaga ke. Yara ƙanana wanda ba su balaga ba, ko an je an yi aikin hajji da su, to sun dai ladan aikin ana iya ba iyayen, amma su aikin hajji bai waje ba a gare su ba, ko sun yi in sun girma sai sun koma. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Dan kada dan kana da dukiya mai tarin yawa ka kwashi yara ta suna yan ƙanana kuci-kuci ka kai su aikin hajji, ka ce to in na mutu kila ba za su samu halin da za su yi ba, ko ka mutu sai sun in suka samu hali sai sun koma sun sake. Wannan da suka yi suna ƙanana bai waje ba a gare su ba. Ko ka yi ta kiransu alhaji ne, ai al'awa na ta tun yana ɗan yaro ya zama alhaji, eh ya zama alhaji tun yana ɗan yaro, eh, amma fa bai yi aikin hajji ba, sai ya koma ya sake yana baligi balagaggensa. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan abubuwa, ba tilas ba ne sai ka tafi da su, ƙyale sun lokaci yayi, tunda kai ma kanka ba dabarar ka ta baka abin da ka tara ka tafi ba. In Allah ya kiraye su, su ma wallahi sai sun je. In kuma Allah ya sa kana da rai, su ma suna da rai har suka balagan, kana da halin, to sai ka biya musu sai su tafi. Daga wannan in sun dawo sun sauke wannan faralin. Abu na huɗu shine al-istida'a, samun iko. Samun ikon nan shine mutum ya samu guzuri, ya samu guzurin da zai ishe shi shi kansa na tafiya. Don Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walillahi alan nasi hijjul bait, wajibi ne na Allah, farali ne na Allah, alan nasi ga mutane, wanda Allah ya wajabta ma mutane. To menene wannan abun? Hijjul baiti, wato mutum ya tafi aikin hajji, ya ziyarci ɗakin Allah kenan. Amma gawa man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa. Su wannan ikon shine ake magana a nan. Dole ne sai an samu iko. Daga cikin ikon shine shi talaka wanda baya da dukiya a hannunsa, aikin hajji bai waje ba a gare shi ba, domin ba shi da istita'a. Baka da dukiya a matsayinka na talaka, ya haƙuri sha kuruminka, aikin hajji bai zama wajibi a kanka ba a wannan lokacin. An gane abin ko? Saboda haka dukiyar nan wanda zai ci da kansa ko wanda zai bari ga iyalinsa idan ya tafi, da za ka samu abin da kai ya wadatar da kai na tafiya aikin hajji, in ka je ba za ka roƙi kowa ba, ba za ka yi bara ga kowa ba, hankali kwance za ka gama aikinka lafiya. Ga dukkan alamu za a ce ai hajji ya waje ba a gare shi ko? To amma sai ya zan kuma gida da za ka bari babu abincin da zai ishe su, to wannan istida'a ta dawo kanka, hajji bai waje ba a gare ka ba. Zauna ka ci da iyalinka da wannan abu. In kuma da za ka samu abin da za ka bar ma iyalin naka, amma kuma kai abin da in ka tafi can ga kuɗin jirgi, amma in ka je can sai ka zama almajiri mabaraci saboda babu guzurin da za ka ci abinci, har ila yau baka da istida'a, aikin hajji bai waje ba a gare ka ba. Sai ka samu mallakin nakan, in ka je ba za ka tagayyara ba, kuma ka bar ma iyali har ka je ka dawo ba za su tagayyara ba, to wannan an samu istida'a. To amma har yanzu kuma akwai wata matsala ta istida'a. Shi kuma wanda yake da halin, yana da abin da zai bar ma iyalin, yana kuma da abin da shi ma zai tafi lami lafiya, amma kuma shi ga jikinsa bai da lafiya, to shi ma rashin lafiyan nan rashin istida'a ne. Saboda haka shi ma aikin hajji saboda rashin lafiya bai waje ba a gare ka ba. Abu na gaba kuma na istida'a, inda a ce ga lafiyar kana da ita, sannan ga dukiyar kana da ita wadda kai zaka tafi, In ka je kuma ba za ka roƙi kowa ba, sannan kuma ka bar ma iyalin guzurin lami lafiya lau. To amma kuma ba ka da abun hawan da zai tafi da kai, to nan ma kuma an samu matsala. Aikin hajjin bai waje ba saboda rashin abun hawa, sai dai in za ka iya takawa da kafa, to bismillah, ga fili ga mai doki. Kaga kafin ka kai Sudan ma guzurin ya kare kila. To sai zan kuma a'a, hanyar da za ka tafi kuma zuwa can nan ana rikice-rikice, don haka in ka ce ka bi wannan hanyar kana iya rasa rayuwarka, in ka ce ka bi wannan hanyar kana iya rasa dukiyarka, in ka ce ka rabi wannan hanyar ana iya shiga cikin hatsari. Don haka duk wannan al'istida'a din babu ita. Jirgin ku ne zai bi ta wata ƙasa, sai zan ana yaƙi a ƙasar, aka ce kuma in jirgin nan ya biyo ta ƙasar nan ana iya harbe shi. Har wa yau dai aikin hajji bai waje ba a gare ka ba saboda babu istida'a ta hanya. Da haka sai mu yi ta haƙuri jama'a, sai mun kiyaye waɗannan ga kanka da iyalinka da lafiyar jikinka da kuma hanyar da za ka tafi, duk suna daga cikin abin da ake ce ma istida'a. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara jan hankalinmu don ya nuna mana muhimmancin aikin hajjin. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'umratu ila al'umrati kaffaratun lima bainahuma. Tsakanin wata umra zuwa wata umra, Allah ya kaddare ka bara ka je ka yi umra, bana ma kuma Allah ya kaddari za ka tafi. To tsakanin waccan umrar da wannan umrar ta yanzu, manzon Allah ya ce kaffaratun lima bainahuma. Allah yana amfani da ita ne tana kankare maka duk kurakuran da ka aikata na zunubi tsakanin waccan ta ɗaya da ta biyu. Don haka tsakanin waccan umra da wannan umra, Allah ya kankare maka zunubanka da ka aikata. Umra kaɗai, ba ma yi batun aikin hajji ba. To sai manzon Allah ya ƙara cikawa a cikin wannan hadisin, sai ya ce wal hajjul mabruru, shi ko karɓaɓɓen aikin hajji, ma'ana ka je ka yi aikin hajji karɓaɓɓe, ka gama ka dawo, manzo Allah ya ce laysa lahu jaza'un illa aljanna. Shi maganan wai lissafa ladan, lissafa ladan, ai duk ba ma shi ba ne. Manzo Allah ya ce ba shi da wani sakamako sai gidan aljanna. Kaga abubuwa biyu ne ga wanda ya tafi aikin hajjin, ya samu ya yi umra kuma ya yi aikin hajji, to wannan idan ya dawo Allah ya kankare mai zunubansa kuma sakamakonsa gidan aljanna. Akwai buƙatar ga 'yan uwa masu niyyar tafiya aikin hajji su nemi ilimin aikin hajjin nan kafin tafiya. Kar ka je ka yi abubuwan na son rai, kar ka je ka yi abubuwan da baka san ma me ka aikata ba. To a ƙarshe maimakon a ce ka yi aikin hajji sai a ce ka yi hajujuwa. Kawai ka je ka yi zagaye-zagayen da za ka yi ka dawo, ka yi asarar miliyan wajen miliyan 3 ko miliyan 4 ne, 8. La haula wala. Ubangiji Allah ya sawaka, Allah shi ba mu ikon zuwa aikin hajji. To akwai abubuwa da za mu lura da shi. Aikin hajji iri uku ne jama'a, iri uku. Akwai wanda ake kira ifradi, akwai wanda ake kira tamattu'i, akwai kuma wanda ake kira kirani. Shi al-ifradu huwa niyyatu bil hajji faqat. Shi ifradi shine kai niyya da aikin hajji kadai, ba za ka yi umra ba. Saboda kila ka riga ka yi umrar ka can wani lokaci, yanzu kawai za ka je don aikin hajji ne, shine al-ifrad. An gane abin? To irin wannan in ka riga ka sa waɗannan kayan na harami, to ba za fa ka cire su ba har ka kare aikin hajjin. An gane abin? Allah ya sa mu dace. Mu san irin hajjin da za mu yi niyya. Niyyar hajjin mu ya kasance ifradi ne za mu yi ko kuwa sauran. Na biyu, akwai wanda ake ce mashi tamattu. Hajjin tamattu yawancin mu 'yan Najeriya shi muka fi, saboda muna isa aikin hajji tun kafin muna isa Makka tun kafin lokacin aikin hajjin. Saboda haka sai ka ga yawancin mu duk sai a wuce da mu Madina. In muka je Madina muka yi ziyarce-ziyarcen da za mu bi na gurare waɗanda sunna ta tabbatar, muka je muka ga gurare na tarihi, sannan muka yi yawancin sallolinmu a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan lokaci yayi da za mu taho aikin hajji, za mu taho Makka kenan, to a wannan lokaci sai ka yi niyyar yin umra. Miƙatin mutanen Madina shine miƙatin ka a wannan lokaci. Miƙati iri biyu ne, akwai almiƙatu zamani wa miƙatul makani. Miƙatu zamani shine na lokaci. To.
Shi Shawwal zuwa Zulhajji duk watanni ne na tafiya aikin hajji. Watan Shawwal ɗin nan da ya ƙare, daga gare shi duk mutum na iya shiryawa ya tafi, ya je ya yi wannan Zulƙa'ada ɗin nan duk ya yi ya zaman shi a can, sannan kuma har ya kai Zulhajji a yi aikin hajji, bayan an ƙare ya dawo. Waɗannan shi ne ake cewa miƙatul zamani. Amma miƙatul makani shine gurin da za ka ɗauri aniyar yin aikin hajjin. Saboda haka daga can miƙatin mutanen Madina Zulhulaifa ne. To nan Zulhulaifa nan za ka je ka yi wanka. In kai wanka ka sa fararen kaya, daga fararen kayan nan sannan sai ka samu akwai masallaci yana nan. In lokacin sallar farilla ne aka yi jam'in farilla aka kare, sannan sai ka ce labbaik Allahumma umratan, kayi niyyar yin umra kenan. To daga lokacin nan sai ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka za a yi ta tafiya ana yin wannan har a kai garin Makka. Tafiya ce kamar daga Kaduna zuwa Sokoto. Haka za a yi ta yi sai an isa. Ana isa masaukinku, ku ajijiye kayayyakinku, ba za a daina wannan talbiyyar ba. Umra kai ni yayi ko eh, to nan za a tafi aje sai a yi umra a Ka'aba. To a wannan lokacin shine ake son mutum ya wannan mayafan guda biyu, ɗaya ka sauke kafaɗar ka ta fito a gani, an gane? To kuma idan ka shiga daidai Hajarul Aswad, ga ƙofar gate na Ka'aba, ɗakin Ka'aba, akwai wani ɗan guri ɗan bakin dutse nan gurin. An so idan da hali ka sumbace shi, sai ka ce bismillahi Allahu akbar. To ɗawafi ya fara kenan. Sai ka zagaya da sassaka sauri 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 sauri, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal, har ka zagayo don kusurwa huɗu ce, ka zagayo, ka zagayo, ka zagayo, ka zo gurin, sai ka kuma koma, ka kuma yi, ka kuma yi, ka kuma yi, ka kuma yi sau uku sassaka. To sannan sauran guda hudun sai a yi su cikin tafiya a hankali cikin natsuwa. In ka yi guda bakwai ka ƙare, shikenan sai ka gangaro ga inda rijiyar Zamzam take nan, sai ka zo nan ka shamu ruwan Zamzam dan ka yi zufa lokacin saboda tahiya da ka yi mai tsawo. Shikenan a sha ruwan Zamzam, shikenan sai a tsallaka sai a koma can shi kuma ga dutsen Safa da Marwa. Allah ya ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Sai manzo Allah ya ce to ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara ambato. Allah ya fara da cewa innal marwata was safa ne. Allah cewa inna safa wal marwata, to a fara daga dutsen Safa, sai ka hau dutsen, sai ka fuskanto ɗakin Ka'aba, sai ka roki Allah subhanahu wataala. Nan ma duk addu'a da mutum yayi Allah yana karɓa, kamar yadda in kana dawafi ka roki Allah, Allah na karɓa. Kamar yadda in ka zo wajen rijiyar Zamzam zaka sha ruwa, nan ma ma'u Zamzam lima shuriba lahu, ruwan Zamzam, duk abin da ka kudurta a niyya na zuciyarka kana buƙata gurin Allah, kariya ce ko wani alkhairi ne, kafin ka sha wannan ka kudurta abin ka sha, Allah subhanahu wataala ya amshi wannan abin a zuciya. Sai ka gangara shi ma da sassaka, kana tafiya, kana tafiya, kana talbiyar ka da addu'o'i. Akwai wani zane da aka yi haggulob an sa kore ɗanyen haki, daga ka kai gurin wannan, an gane, shikenan sai a ci gaba da tafiya, a ci gaba da tafiya. Shikenan ana wuce ɗanyen hakin nan, shikenan kuma sai a fara sassaka tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. Daga saman dutsen da kake ka gangaro, kana tafiya, kana tafiya, kana zuwa daidai wannan girin ɗin, sai ka fara sassaka. Kana kaiwa girin kuma wani can, sai ka daina sassaka, sai a yi tafiya, sai a hau dutsen Marwa. Nan ma ka fuskanto ɗakin Ka'aba ka roƙi Allah, Allah yana karɓa. Abinda duk ka yi a nan haka za ka yi irin shi ka dawo biyu kenan, haka za ka yi irin sa ka koma uku, ka yi irin sa ka dawo huɗu, ka yi irin sa ka koma biyar, ka yi irin sa ka dawo shida, sai ka yi irin sa ka koma bakwai. Akwai gurin fita, sai ka fita. Kana fita can gurin umrarka ta ƙare. To sai ka je ka cire waɗannan kayayyakin fararen na harami, sai ka naɗe su, sai ka ajiye kafin kwanakin hajji su fara. To wannan cirewar da ka yi kafin ka sa su, akwai abubuwa da kana iya yi, yankan akaifa ko aski ko askin hammata ko askin gabanka ko kai, duk kana iya yi. Amma ran da ka sa waɗannan kayayyakin kai niyya, to ba a yankan akaifa, Ba a aske gemu, ba a aske gashin hammata, ba ka aske kowane irin gashi. Miyagun maganganu ba a yi. In ma da iyalinka kake cikin fararen kayan nan, ba a saduwa da iyali. Amma daga ran da ka gama wannan umrar, ka cire wannan kayayyakin, shikenan, duk waɗannan abubuwan da aka ce ba za ka yi ba, yanzu an dawo kana iya yi. An baka dama ka ɗan ji wani ɗan daɗi na lokaci, shine tamattu'in. Kafin kwanakin hajji su zo, sai a yi ɗamara, a sa kaya, kuma a sake yin niyyar hajji kafin kuma a ci gaba da aikin hajji. In Allah ya kai mu rana ita yau, a ci gaba da wannan magana. Da haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu san abin da muke yi. Wannan shine tamattu'i. Ka gama umra, ka cire harami, bayan lokacin hajji yayi kuma sai ka sake sa wannan haramin, shine tamattu'i. To duk wanda ya irin wannan hajjin, shine ake son zai yi hadaya, sai ya yi yanka. An gane abin? Saboda haka idan baka da kuɗin a yanka, to shi kuma za ka yi azumi guda 10. Saba'atun fil hajji, za ka yi azumi guda 3 fil hajji wa saba'atun idza raja'atum. Ka yi guda 7 in ka dawo gida, saboda rashin kuɗin yin wannan hadayar. In ku akwai kuɗin yin yankan, shikenan, ka biya an yi yankan, kes ya ƙare, aikin hajjin ka yayi cif cif. Shi ko kirani, shi kuma da hajjin da umrar za a yi niyya lokaci guda, ko kuma ka fara niyyar umrar da hajjin gabaki ɗaya, amma ba za ka cire kayan nan ba. Misali, Zulƙada, nawa ga wata na aikin hajji ake fara shi a nan aikin hajji? 8 ga watan Shawwal shine aikin hajji ke farawa, 8 ga watan Zulhijja. To tun daga 30, 25 ga watan Zulƙada ka samu isa, ka je ka yi umrarka, ba za fa ka cire kayan nan ba. Duk abubuwan nan da aka haramta maka cewa ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba, kayan nan in suna jikinka, wallahi ba za ka yi su ba. A takure kake, haka za ka yi ta haƙuri, ka yi ta rungumar ƙaddara. Inda iyali ka je, duk sha'awa dole ka rungumi ƙaddara, ka haƙura har sai an yi aikin hajji. Shine kirani, gwama aikin umrar da hajji duk cikin haramin nan, ba za ka rabe ba. To shi irin wannan, shi ko ba a yi mashi wannan yankan. An gane maganar? Idan kirani kai, ba sai ka yi yanka ba. In kuwa tamattu'i kai, saboda ɗan daman nan da aka baka ta jin daɗin, to sai ka yi yanka. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Don haka mu yi ƙoƙari mu san wani iri za mu yi, saboda in mun je mu san abin da muke yi da mu dawo da wannan gafarar zunubai. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir al kafarata wal kafirin wansur al ibadaka al muwahhidin fi ayyi makanin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila as-salati yarhamukumullah. Wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. أيها المسلمون، لقد فرض الله عليكم الحج والعمرة إذ استطعتم الزاد والراحلة، لقوله تعالى في كتابه المبين: وأتموا الحج والعمرة لله. والله سبحانه وتعالى دعاكم إلى ضيافته في البيت العتيق، حيث تنزل رحماته الشاملة وتتابع بركاته النازلة. وقال لإبراهيم عليه الصلاة والسلام: بعد أن فرغ من بناء الكعبة التي يؤمها الناس للفريضة والنافلة. ثم قال له تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم، إلى آخر الآية. وما من نبي إلا وقد حج بيت الله وزار البقاع المقدسة وأدى المناسك فيها كاملة. وكان العرب قبل الإسلام يعظمون البيت ويحجونه ويتقربون إلى الله عنده بأعمال الباطلة، فأرشدنا الله سبحانه وتعالى بالقرآن في المناسك الحج إلى طريقة المستقيمة، وحذرنا من الطريقة المائلة. ومن ذلك قوله سبحانه وتعالى: فإذا قضيتم مناسككم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. وفي الحديث قال صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الذي أراد فقدر، وملك فقهر، وخلق فأمر، وأبد فأثاب وشكر، وأسي فأذب وغفر، وجعل مصير الذين كفروا إلى سقر، والذين اتقوا ربهم في جنات ونهر. نحمده سبحانه وتعالى حمد فرض لازم، ونشكره عز وجل على فضله وإحسانه الدائم، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الحي القيوم القادر المريد السميع البصير الرحمن الرحيم. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالتوحيد والأخلاق المكارم، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، اعلموا أن هناك شروط وجوب للحج والعمرة، منها ما يلي: أولا الإسلام، فلا يطالب غير المسلم بحج ولا بعمرة ولا بغيرها من أنواع العبادات، إذ الإيمان شرط في صحة الأعمال وقبولها. ثانيا العقل، إذ لا تكلف على المجانين. ثالثا البلوغ، إذ لا تكلف على الصبي حتى يبلغ. رابعا الاستطاعة، وهي الزاد والراحلة، لقوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. فالفقير الذي لا مال لديه ينفقه على نفسه أثناء حجه وعلى إياله إن كان له إيال حين يتركهم وراءه، لا يجب عليه حج ولا عمرة. فهكذا من وجد مالا لنفسه ونفقة لإياله لكن لم يجد ما يركبه وهو لا يقوي على المشي، أو وجد ولكن الطريق غير مأمون بحيث يخاف على نفسه أو ماله، فإنه لا يجب عليه الحج ولا العمرة لعدم الاستطاعة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفرة والكافرين، وانصر عبادك الموحدين في أي مكان يا رب العالمين.